بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 7 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2024. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, masallacin Juma'a wanda ke Dogire, jihar Adamawa, domin ci gaba da raya wannan wata mai albarka da ɗaya daga cikin ibadojin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so kuma yadda da su. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Ko ba ka so ka lura ko ba ka so ka gane, dole sai kwanakin nan da suke tafiya da sauri sun nuna maka cewa ba su zo don su tsaya ba, ƙarewa suke yi. Da zan faɗi kwanan wata sai da na fara shakka 5 ne ko 6 ko 7. Shakkar ba ta rashin sani ba, kawai sai na ganin kamar kwanakin bai kamata a ce sun kai haka ba. To wannan tunasarwa ce daga kwanakin nan da suke wucewa. Saurin ya wuce misali. Kuma kamar yadda kake ganin ranakun nan suna wucewa baka isa ka tsayar da su ba, to haka kwanakin rayuwarka baka isa ka tsayar da su domin kai wani tanadi ko kai wani shiri ba. Kawai dai cin ribar kwanakin shine kai hanzari ka amfana da damar da Allah subhanahu wata'ala ya baka. Amma sakaci da awa ɗaya shi ke bayuwa zuwa ga sakaci da yini, sakaci da yini shi ke bayuwa zuwa ga sakaci da awa 24, sakaci da awa 24 shi ke sa a yi sakaci da sati, sati kuma a yi da wata, da wata shekara. Kafin ka farga sai ka ga kwanaki sun ƙare. So gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa tunasar da juna akan muhimmancin amfani da damar da Allah ya bamu na ta numfashi da kasancewa muna da rai, sannan kuma da wannan damar ta kasancewa a cikin wannan wata mai albarka. Yanzu dai ina jin wata fitilla ta fara haska maka yadda sauran kwanakin Ramadan ɗin naka za su kasance. Yanzu an yi 7, to me ka yi a 7 ɗin? Mun fahimta? Me ka yi a 7 ɗin? Da ni mai magana da ku masu saurare, mai muka yi a 7 ɗin? Ta ɓangaren ibada, ta ɓangaren kusanci ga Allah, ta ɓangaren ƙur'ani, zikiri, ayyukan alkhairi. Don duk abin da aka yi a 7 ɗin nan, to yana haskaka abin da za a yi a 7 mai zuwa. 7 mai zuwa an haɗa ta da 7 ɗin yanzu 14, to tana ba da picture ko sura ko hoton abin da ya rage wanda za a aikata na aikin alkhairi ko akasin haka. To amma babban mai basira akan yanayin lokaci da kwanaki shine wanda ko da ya yi sakaci yanzu zai hanzari.
Cikin gaggawa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi amfani da dama na abin da ya rage masa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya azurta mu da cin ribar damar da muka samu, ya azurta mu da aikata ayyukan alkhairi waɗanda za su zama mana abin alkhairi da farin ciki a ƙarshen rayuwarmu, hakanan idan mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya dada mu, ya dada ayyukanmu. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
مثل الذين
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Idan ba manta ba, 'yan uwa masu albarka, a majalisin da ya gabata mun tsaya a wannan aya daga cikin Suratul Jumu'a, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha. Ayar da take magana akan Yahudawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Musa alaihi salam zuwa gare su, ya zo musu da littafi mai tsarki a Taura, wanda babu komai a cikin wannan littafi sai shiriya da hanyar tsira da abin da zai ƙara kusantar da su zuwa ga mahaliccinsu. Daga cikin hanyoyin shiriya da tsira da aka ambata a cikin wannan littafi na Attaura mai albarka shine tabbatar da zuwan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah a matsayin annabi kuma manzo na ƙarshe, wanda aka wajabta ma al'ummar Yahudawa imani da shi da bibiyan manzancinsa da bibiyan hasken da ya zo da shi. To sai kasance a waɗannan abubuwan na daga cikin abin da Allah ya ɗora musu na wajabcin su riƙo da shi. To amma falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirin. Lokacin da abin da suka san shi ya zo musu, ko me suka sani? Gaskiyar manzancin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Ku ji wani irin tashbihi da buga misali da Allah ya yi. Mutum ne ya ƙi yadda da wani, ya ƙi karɓan shi a matsayin ɗan saƙo daga Allah, ya ce shi bai san gaskiyar wannan ɗan saƙon ba, cewa daga Allah yake koma daga Allah ba. To Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin zukata ya san abin da zuciyar ke ɗauke da shi. Sai ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi, sun san gaskiyar abin da ya zo da shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Wannan misali na ƙare dangi kenan. Misalin da in aka buga maka shi an sanya kwaɗo an rufe leɓen sama da na ƙasa, baka isa ka ƙara cewa komai ba. Waye zai fito ya ce bai san ɗan shi ba? To ya nuna ba uban kirki ba ne kenan. Ka san ɗanka, to ka san Muhammadu kamar yadda ka san sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. To wannan shine abinda ko wani ɓangare daga cikin abinda Attaura suka zo da shi na tabbatar da gaskiyar manzancin manzan rahama sallallahu alaihi wasallam. To amma da ita wannan gaskiyar ta manzancin manzan rahama sallallahu da sauran gaskiyar da Allah ya umarce su su riko da shi na tauhidi da kaɗaita Allah da yi ma shi kanshi Musa sallallahu alaihi wasallam biyayya, duk sai suka aje, suka ƙi aiki da shi. Wannan shine ma'anar thumma lam yahmiluha, suka ƙi gasgata abinda Attaura ta ƙunsa, suka ƙi aiki da ita bayan an wajabta musu aiki da abinda Attaura ta ƙunsa. Kamathalil himari yahmilu asfara, sai Allah ya kwatanta su da jaki Wanda yake ɗauke da kayan littattafai waɗanda suka cika suka tumbatsa da ilimi, su littattafan kenan, amma mai ɗaukan su shi kuma ya cika ya tumbatsa da jahilci. Rahat musharriqatan wa ruhtu mugharriban shattana baina musharriqin wa mugharribi. Littattafan sun yi gabas, shi kuma ya yi yamma. Kai ka san kuma tazarar da ke tsakanin gabas da yamma, ko da baka san asalin tazaran ba, amma ko a magana ta yau da kullum ana so a kwatanta abin da ya yi nisa wanda ba a tunanin haɗuwarsa, sai a ce ai tsakaninsu kamar gabas da yamma ne, ko ba haka ba? To sai ya kasance ga alkhairi, ga ilimi, ga haske wanda Allah ya kawo musu, to amma kuma suka ƙi amfani da wannan hasken, suka ƙi haskakuwa da shi. Wannan misalin da Allah ya buga, jama'a, ya buga ne domin kai mai sauraro, kai yanzu ba a sauka maka da Attaura ba, sai dai wajibi ne kai imani da Musa alaihi salam a matsayin manzon Allah, ko hasali ma imaninka da manzon Allah sallallahu Muhammad kenan ba zai cika ba sai ka yi imani da Musa da Isa da sauran annabawa. To kaga kai ba kai ne hummilit Taurata ba, amma kai kuma hummiltal Qur'an, an wajabta maka aiki da Qur'ani da bin hasken shi da imani da abin da ya kunsa da aiki da shi. To idan ka ƙi haskakuwa da hasken Qur'ani, kamar mutumin da ga haske ke ya kewaye shi gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, amma sai ya rufe idon shi. Mun fahimta? Sai mutum ya zama falan ma ja'ahum ma'arafu kafaru bi. Ga abin da ka sani, ka san shi shine gaskiya, amma kuma ka ƙi imani da shi. Shi yasa malamai suke cewa lokacin da ilimi haskensa ya gama bayyana, amma mutum ya ƙi amfani da shi, to darajarsa ta ɗan adamtaka tana saukowa ya koma darajar dabbantaka. Me dalili? Saboda ita dabba ai tana ganin komai na alkhairi na ilimi, amma ba ta iya ilmantuwa. Tana iya ganin kowane haske, amma ba ta iya haskakuwa. Tana iya ganin wani abin da zai cutar da ita, amma sai ta ƙara fuskantarsa, tana ɗauka nan ne shirya, nan ne tsira. Mun fahimta? To wannan nisan da suka yi daga hasken da Allah ya saukar musu ko ya yi musu tagomashi da shi, sai suka cancanta su sauko daga darajar ɗan adamtaka zuwa darajar dabbantaka. Me ke tabbatar da wannan? To sai aka yi misali, aka buga misalin su kamar ɗaya daga cikin manya-manyan jahilai a cikin dabbobi, shine jaki. Aka ce ka mathalil himari yahmilu asfara. To amma shi jakin nan duka siffan shi abin aibantawa ne, abin muzantawa? A'a, shi kanshi a cikin buga misalin akwai ɗan yaban jaki da aka yi ɗan kaɗan indirectly. Me yaban shi da aka yi? Yahmilu, yana ɗauki, ashe yana da ƙarfin ɗauka. Eh? Ma'ana kamar wanda yake da gigabyte na haddace ƙur'anin, ya haddace, ya fahimta, an taskancan, amma an yi aikin. Akwai baiwar ilimin, akwai baiwar alhuda-hudancin karantawa da rerawa, to amma akwai baiwar aiki. To kamar yadda za a kore baiwar aiki saboda gajiyawar da aka samu, duk da gashi an iya haddacewa, an iya karantawa, to shi ma jaki ai ya iya ɗauka. A daidai wannan lokacin ya fi wanda kwata-kwata bai ɗaukan ba, saboda babu mamaki da ya ɗauki kayan littattafan ya kai shi zuwa ga wani wanda kuma zai amfana da shi ai. Mun fahimta? To amma gayar ƙarshen al'amari, magaryar tikewar ita ce point of concern, shine abin da ake so.
Bai amfani da shi ba. Saboda haka ko da ya ɗauka, ɗaukan ta zama ta shiririta. Ya haddace amma bai yi aiki da shi ba, to ko da akwai haddar da fahimtar, ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. A gani a ƙas ne abin da ake buƙata. Mun fahimta? Jaki dabba ce ɗaya daga cikin dabbobin da Allah ya ambata a cikin Ƙur'ani. A Ƙur'ani Allah ya ambaci dabbobi da dangin dabbobi da ƙwari kusan 29 zuwa 30. Wata dabban a ambace ta a yabe ta, wata dabban a ambace ta a ma'aridin zam, ma'ana wajen aibantawa da kushewa. Wata dabban a ambace ta wata rana a yabe ta, wani wajen kuma a kushe mata. Kamar wace dabba kenan an yabe ta an kushe mata? Kamar kare. Kare an yabe shi a wani waje, a wani wajen kuma an aibata shi. Ina ne aka yabe shi, Alaramma? To barin, ina ne aka kushe shi? To aha, watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم. Wannan sa'a in ita ma ta yi kama da bi'sa ɗinca. Asalin maganar sa'a mathalan, sa'a mathalan, mathalul sa'a mathalan mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayatina. Ko to kaga a nan ai an aibata ma kare cewa shi ka masa faɗakarwa ba ka yi masa ba, ka kore shi baka kore shi ba, ka matso shi kusa da kai ko ka nesantar da shi da kai, yana nan yana lallaga, yana nan yana shashshekan nan yana fito da harshensa. Kaga duk ɗaya kenan. Za mu zo mu bayani akan wannan ayar, amma mun yi misali ne, mun ambace ta a matsayin misalin inda aka ambaci kare tare da kushe masa. Amma an ambaci kare kuma ko dangin karnuka aka yabe su a ina? Kafi. To aha, aka ce mene? Wa kalbuhum aran ma basiqun dhira'aihi bil wasid. Yaban shi aka yi ana mutanen kogo ko sai Allah ya ce ga karansu shi kuma ya sanya dhira'aihi, ya baza hannayensa, ya zube a ƙasa bil wasid, a ƙofar shiga kogon. Me yasa ya haka? Duk wanda ya zo zai cutar da su zai ga ai ga kare a bakin wajen, kaga ba zai cutar da su ba, zai shiga kogon ba ma ballantana ya cutar da su. Kaga a nan an yabe shi yana aikin shiga di kenan. Akwai inda aka yabe shi a babin farauta, mukallibina tu'allimuna hunna mimma allamakumullah. An yabi kare an kuma tabbatar da cewa yana ilmantuwa, ana koya masa kuma ya koya. Kaga a nan dabbar da aka ambace ta aka yabe ta aka kushe mata. Akwai dabbar da duk inda ka ganta yabo ne kai tsaye, kamar wace dabba misali? Kamar nahal. Jazakallah khair. Allah ya ce mene? Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula ko yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Kaga an yabe ta a nan kudan zuma saboda amfaninta, warakar da take bayarwa da taimakon Allah. Akwai dabbar da aka ambace ta kila sau ɗaya tare da aibantawa, wa inna auhanal buyuti labaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Misali giza-giza ko cewa gidan shi mai rauni ne. Akwai dabbar da Ba yabo ba fallasa, kawai an ambace ta ne haka nan fi ma'aridi darbil mathal, ana buga misali ne, misali suna da yawa. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah bai jin kunya ya buga misali ko mun kankantar misalin da za a buga, ko da ƙwayar, ko da sauro ne. Mun fahimta? Akwai dabbar da aka ambata ko ƙwaron da aka ambata wanda da ƙanƙantarsa amma ana nuna bajintarsa na yin abin da ba wanda zai iya yin abin da ya yi. Na'am, annaml ko yabo. Hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau istama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Idan kuda ya fisgi wani abu ya arce da shi da gudu, ba wanda ya isa ya dawo da ɗan abin da ya ɗan fincina na abinci. Haka duka waɗannan dabbobi ne da halittu da Allah ya ambata. Allah ya ambaci doki, ko ina aka ambaci doki? Allah gafarta mana. Wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth, ko wal khayla wal bighala, ga da jaki ga abun nan alfadari. Allah ya ambaci zaki a ina? Aran ma kai ya kamata kai ta jawo ayan. Ina aka ambaci zaki? Farrat min qaswara, ko bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, ko an ambaci akuya a ina? ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين. An ambaci kwado a ina? Wadda fadiya, jazakallah khairan, wadda ayatin mufassalat. Ga sunan dai an ambaci. Kuna Fulani ba za ku yi kara ba? Haba haba. Ga abin da in kun je Saudiya kuke mafarkinsu, nage. Akwai wata shekara da muka yi, wani bawan Allah ba Fulatani dan uwa ne, ya ce yana mafarkin shanunsa ne. Yau da haka ai sauri a dawo da su gida. Suratul Baqara ko? Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Gashi nan aka yi ta maimaita. Ba wannan ne karatu ba, wai ambatan inda suka zo da ba shine karatun ba. Hikimar da yasa aka ambace su da a ina aka ambace su, wannan shine karatun. Mun fahimta? Nan an yabe shi, me yasa to aka yabe shi? Nan an aibanta masa, an kushe shi, me yasa? Wannan shine ilimin, shine abinda in ka ciro da shi ka dawo da shi duniyar mu ta yau da kullum, zaka iya fa'idantuwa da fa'idoji da yawa. Wannan ilimi ne mai faɗi. Har saniyan nan da muka ambata, malamai sai da suka tattauna me yasa aka ce to faƙul nadribuhu bi ba'dihha, a ɗauki wani ɓangare na saniyar a dake shi wancan mamacin da wannan ɓangaren. Wasu ka ce kafa, wasu ka ce harshe. To me yasa kafa, me yasa harshe, me yasa? Duka ilimi ne wanda yake da banƙaya, yake da muhimmanci. Saƙon a nan duka shine wa tilkal amthalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa alalimun. Duka misalan nan da kake ji ana ambata na jaki, na kare, Allah na ƙuda, na sauro, Allah yana buga misalai ne ga mu masu saurare. Sai dai Allah ya ce wa ma yaqiluha, ba kowa ne yake fahimtar saƙon da yake ciki ba, illa alimun, sai masu hangen nesa, masu ɗaukan izina da ɗaukan darasi da wa'azantuwa. Mun fahimta? Wani karatu to tunda haka ne, wani karatu za ka ɗauka a nan da aka ambanci jaki? Shine karatun shine duk inda mai hankali yake baya yadda a kamanta shi da jaki, da dabba ma, ballantana jaki.
Duk da wata dabbar mutum zai so a kamanta shi da ita idan aka ambaci wani ɓangare na kirki na alasan barka na wannan dabbar. Ko misali ya ce wani zaki ne, ai wani kaza damo ne, sarkin haƙuri, a an kwatanta shi da dabba, amma sai ga kuma yana ƙara haka yana jin daɗi. Me dalili? Saboda an ɗauko wata siffa ce na ta kirki na wancan dabbar sai aka kamanta shi da wannan siffar, saboda haka sai yake jin daɗi da abin nan. Yanzu dodo duk da ba mu san dodo ba, amma kowa ya san dodo wani abu ne mai firgitarwa, ba a san shi, amma kawai sai ka ji wani ana cewa dodo kenan, kuma ka ga yana jin daɗi. Me ake nufi? Firgita abokanan gaba, kamar yadda ake tsoron dodo da fatalwar da ba a santa ba, to haka shi ma yana firgita abokanan gabansa. Kaga an siffanta shi da dabba ne, amma kuma yana jin daɗi. Mun fahimta? To amma akwai dabbar da ko da tana da wata siffa mai ta kirki, ba za ka so a siffanta ka da ita ba. Misali ya ce jaki. Mun fahimta? Mutum ba zai so ba, saboda me? Mafi rinjaye na wannan siffar ko siffar da wannan dabbar ta siffanta da ita, siffa ce ta aibatawa. Inna ankara al-aswati la sautul hamir. Kaga sautinsa kenan. A taƙaice, ɗan adam ba zai so a siffanta shi da wata dabbar da ta shahara da jahilci da wauta da rashin sanin makama ba. To in ba ka so, to kar ka yadda ka ƙi haskakuwa da hasken ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu da ta izo maka ingantacciya. Idan ga ƙur'ani ga sunna kana ganin su ka bar su, to ala gafarta malam, sai ka tuno da kamathalil himari yahmilu asfara. Ga dai alkhairi kusa da kai, amma ka ƙi alkhairantuwa da wannan alkhairi. Mun fahimta? Irin wannan tagomashin da Allah zai mabawa amma ya ƙi haskakuwa da damar da Allah ya bashi, ita ce shine abin da Allah ya ambata a cikin faɗin sa subhanahu wa ta'ala, watulu alaihim, a karanta mana na ba alladhi atainahu ayatina. Na'am.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Malaman ƙur'ani suke cewa a duk ƙur'ani babu munanan misalai masu sanya ƙyama a zuciyar mai sauraro kamar waɗannan misalan guda biyu da Allah ya buga. Misalin wanda Allah ya bashi ilimi ya ƙi amfani da shi aka kwatanta shi da kare, ko kuma wanda ga damar aiki da ilimin da haskakuwa da hasken abin da yake ɗauke da shi ko ya sani ya ƙi amfani da shi aka kwatanta shi da jaki. Guda biyun nan kamar amma mutum ɗaurin minti kenan, sama jaki ƙasa kare, shi kenan babu alkhairi tare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ka ba su labari ya Muhammad wani mutum daga cikin mutanen da suka gabata, alladhi atainahu ayatina, wanda muka bashi ilimin na ya Faɗi to ya yarhamukallah. Muka ba shi ilim, muka sanar da shi littafinmu, muka sanar da shi duk wata hanyar shirya da hanyar gaskiya, kuma ya fahimce ta, ya santa, ya gane ta. Amma fansalaha minha, sai aka yi amfani da insilahi, kamar ka ce fatarsa ta ilimin aka zare, sai aka bar ƙwarangwal ɗin ƙashin, ya zama na an zare shi daga rigar ilimi, ko kuma gashi da yake cikin ƙullu na ilimi sai aka zara gashin, sai ya zama na babu komai, an bar ilimin sai gashin kawai. Shine insilahi, mutum a zare shi daga alkhairin da yake ciki. Fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko dai ya zamana shaidan ma sai ya fahimci cewa a gaba gare shi yake, ma'ana shaidan ma yana bin bayansa ne, saboda mai sun yi tarayya da shaidan, shi ma shaidan ya san hanyar gaskiya ya ƙibi. Ko kuma fa atba'ahu shaitan ya kasance ana nufin shaidan sai ya mayar da shi muridinsa lamba ɗaya, ma'ana mai loudspeaker shaidan wanda yake ansa aman shaidan, yake raira abin da shaidan yake rairawa na batar da mutane. Fakana min al-ghawin, sai ya tsinci kanshi a cikin batattu. Walau shi'na la rafa'nahu biha, Allah ya ce da mun so, an ga cewa a zuciyarsa akwai san Allah da san gaskiya, da ayoyin nan sun zama masa wani tsani da zai taka ya ɗaukaku, ɗaukaka ta samun daraja duniya da lahira. Walakinnahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa, inda matsalar take a cikin zuciyarsa akwai kin Allah, akwai kuma rungumar duniya da san duniya, sai Allah ya tambaɗar da shi, ya lalatar da shi. Fa mathaluhu ka mathalil kalb, ash-shahid kenan. Misalin wanda Allah ya bashi ilimi ko Allah ya bashi damar sani ya fahimta. In aka ce ilimi a nan ba sai ana nufin tarin ilimi wanda ya zama malami ba, duk wanda ya ilmanti da wani ilimin da ya ishe shi ya gane gaskiya. Allah ya ce to misalin wanda ya zama irin haka to kamar kare ne, in tahmil alaihi yalhath, inda zaka bi shi a guje kana so ka kora shi, zaka ga yana tafiya yana shashsheka a guje. Sannan auta truku yalhath, da zaka matso da shi kusa da shi kana shafa masa kai, zaka ga dai yana fitowa da harshensa yana shashsheka. Me ake nufi da wannan misalin? An buga misali ne da kare wanda yake da tsananin kwaɗayi na masifa, wanda hantarsa take soyuwa da kwaɗayi, saboda tsabar kaɗawar hantarsa wajen kwaɗayi har ya kasance harshensa kullum a buɗe yake yana fitowa, ya ƙosa ya samu abin da zai ɗanɗana da harshen domin ya gangara cikin hantarsa domin ta samu salama saboda gasuwar da take. Kuma a kimiyyance jama'a, malaman likitocin dabbobi sun zo daga baya sun tabbatar da wani ilimi na musamman akan halittar kare da sirrin da ke cikin hantarsa. Mu kuma tuntuni gashi Allah ya mana bayani, in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Malaman tafsiri suka ce wannan Allah yana bayani ne akan ɗaya daga cikin Banu Isra'ila wanda aka yi saɓani wajen tabbatar da sunan shi. Shine wasu daga cikin malamai suke cewa Bil'amu ɗan Ba'ura, ko yadda ake faɗa Bil'am ibn Ba'ir ko ibn Ba'ur. Akwai kissoshi na Isra'iliyat. In aka ce Isra'iliyat, ma'ana kissoshin da aka ruwaito na al'ummomin Yahudawa da waɗanda suka gabace mu, abubuwan da suka faru a zamaninsu, wanda malamai suke kasa su gida uku. Ko dai ya kasance ya yi daidai da abin da ƙur'ani da sunna suka tabbatar, sai mu gasgata kai tsaye, ko kuma ya kasance ya ci karo da abin da ƙur'ani da sunna suka tabbatar, sai mu ƙaryata mu kore shi, Ko kuma ya kasance ba mu da abin da yake tabbatar da shi a Ƙur'ani ko a sunna, sannan ba mu da abin da yake kore shi. Saboda haka mu ma sai mu bar shi a haka, babu korewa babu tabbatarwa. Daga cin abin da ake ambata wanda zan iya hararowa yanzu shine ana cewa shi wannan bawan Allah ya kasance mai ilimi mai masani, har ma Musa alaihi salam yana aika shi gari-gari domin aikin da'awa. To wata rana da aka tura shi wani gari, sai al'ummar da suka tarbe shi sai suka siya imanin shi da duniya. Aka bijiro masa da kayan ƙawa, aka fitini imanin shi da zuciyarsa. Sai ya shantake, ya biya ta tasu, ya manta da aikin da yake kan shi na da'awa, ya lalace, ya zama asfala safilin. Shine ma'anar akhlada ilal ardi, dattin duniya da kayan ƙawa na duniya su suka fisge shi, suka janye imaninsa. Daga cikin abin da ake ambata, ana cewa a shi wannan bawan Allah an ba shi har ya kai matakin in yi addu'a ana amsa. Wannan yana daga cikin abin da la nusaddiq wa la nukadhib, ba abin da yake tabbatarwa. Ma'ana in yi addu'a Allah yana karɓa. Sai aka ba shi damar yayi addu'a guda uku. Wai kamar kai ne a ce yanzu kana da damar ka yi addu'o'i guda uku da ka yi su duka Allah zai karɓa. Arama, da me za ka fara? Eh? A ce ga addu'o'i guda uku, duk in kai duk addu'ar da ka yi a ciki kamar yankar me ake cewa? Yawa, to fiye da haka, kafin kiftawa da bismillah an karɓa. Me za ka roƙa? To wai ake cewa shi wannan bawan Allah da aka bashi abubuwan nan guda uku, matarsa tana kusa, sai take cewa ai mata alfarma an ta kuna ajmala nisa'i bani Isra'il, ta zama ba wacce ta kai ta kyau a cikin matan banu Isra'ila. Sai mata addu'ar, kaga -1 kenan, saura biyu. Ita kuma matar tana ganin ta fi kowa kyau, fataraffa alaihi, sai ta fara ɗaga masa kafaɗa, kai ruwa ba tsarin kwando ba ne. To sai ran shi ya ɓaci, wai da ran shi ya ɓaci, ya za a yi jiya muna tare da ke, din na miki alfarma, na miki addu'a, kin zama wacce tafi kyau, kuma ki riƙa abin nan. Sai mi a rako ma baya. Allah a dawo da ita yanayinta na jiya. A wata riwayar sai aka ce a'a, cewa yayi a mayar da ita kare ma, saboda abin da ta yi masa na wulakanci. To kaga yanzu an yi -2, saura ɗaya. Da ta zama karya, sai ‘ya'yanta, ‘ya'yan shi kenan, suka zo suka dinga zubar da hawaye. Haba mahaifinmu, ya za a yi haka, kaza kaza, ana izgilanci da mu a cikin gari kaza, a roƙi Allah da Allah ta dawo yadda take. Kaga akhiru unqud kenan, addu'ar ƙarshe. Sai addu'a sai ta dawo halittanta ta da. Shikenan duk addu'o'in guda uku dai sun tafi akan mace. Wasu malaman tarihi in suka ambaci wannan kisan suna cewa ku yi hankali da mata. Ma'ana kamar kai ne ka ɗan samu raha ne jama'a, kai ne ka ɗan samu tsabarka, to ka yi tattali in ba ka yi dace ba. Aka ce to me za a siya, ka biye mata, me za a ƙara siya, ka ƙara biye mata, me za a siya, ka ƙara biye mata. To sai ya zama na tsaba hannun ba komai kuma. So ma'ana a iya lissafi, a iya lissafi. To amma kamar yadda na ambata, irin wannan kissan suna cikin Isra'iliyat waɗanda ba wani abin da yake tabbatarwa. Kila ma in aka bibiya sai dai kila abin da zai iya cin karo da abin da yake asalin daidai. Amma dai tabbas tun da Allah ya ba da labari, watlu alaihim naba alladhi atainahu din, an yi din. Wasu da malaman tafsiri suka ce a wannan mutumin da aka ambata a wannan surar, a wannan ayar ta Arafi, Umayya ibn Abi Salt ne. Umayya ibn Abi Salt ɗaya daga cikin manya-manyan Larabawan da suka shahara da fasaha da balaga da iya adan zance, har wasu daga cikin malamai suke cewa aslama shi'ruhu walam yuslim qalbuhu. Waƙoƙinsa sun musulunta saboda akwai tsarki, akwai wa'azi a ciki. Yawan da yawa daga cikin waƙoƙi akan wasu daga cikin waƙoƙi akan gudun duniya da tsoron mutuwa da kaza. Umayya ibn Abi Salt yana da irin wannan waƙoƙin da yawa, amma kuma imani kuma bai shiga cikin zuciyar ba. To amma magana mafi rinjaye har a wajen malaman tafsiri ita ce shi Umayya ibn Abi Salt yanayinsa ya yi daidai da abin da ayar ta kunsa ne, amma asalin wanda ayar take magana a kan shi shine rajulun min Bani Isra'il, wani mutum da aka yi a zamanin Banu Isra'il. Saƙon a nan shine kaji yadda aka kamanta wancan bawan Allah na Banu Isra'ila da kare, saboda ga hasken littafi, ga hasken ilimin da Allah ya azurta shi da shi, amma ya ƙi haskakuwa da shi. Kaji kuma waɗannan mutanen da aka ce mathalul ladina hummilu taurata thumma lam yahmiluha ka mathalil himari yahmilu asfara, yadda aka kwatanta su da jaki. To karka yadda ka zama, ko kuma mai sauraro kar ya yadda ya zama kare, kar ya yadda ya zama jaki. Daga cikin siffofin kare da malamai suka ambata a cikin famathaluhu kamathalil kalbi shine wannan rashin canzuwar yanayin nashi. Yana kusa da kai harshensa a waje, yana nesa yana shashsheka, yana gudu yana shashsheka, a zaune yana shashsheka, yanayinsa bai canzawa. To shine yanayin munafukai, duk ayar da suka ji da hadisai yanayinsu bai canzawa. Kai karka yadda ka zama haka. Ka zama kafin ka ji aya yanayinka daban, da zarar ka ji aya sai ka canza, sai jikinka ya sanyi, sai zuciyar ta rinsuna, sai ka tuba. To baka zama irin fa mathaluhu ka mathalil kalbi. Amma jiya yau, gobe gobe ijiya ba ta canza zani, to akwai matsala. Wannan siffa ce daga siffofin kafirai munafikai. Sawa'un alaina aw a'adta am lam takun min alwa'idhin in hadha illa khuluqul awwalin. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Amma kaifa alladhina idha tuliyat alaihim wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Abinda ake so ka siffanta da shi kenan. Ina fata waɗannan misalan guda biyu sun fito fes. Guzurinka na wannan majalisin na yau shine duk lokacin da ka ji wata aya ka yi ƙoƙari ka yi aiki da ita ko wani hadisi domin ka bambanta da kare ko ka bambanta da jaki. Saboda misalin da aka buga dan kai ne, su waɗanda aka buga misalan a kansu ai ba sa nan. Shi wancan mutumin na Banu Isra'ila yana nan, ya ji wannan lafazin na watlu alaihim na ba allazi atainahu ayatina, bai taba ji ba. Waye ya ji? Kai ka ji. Saboda haka dan kai ne kenan, dan ni ne, dan mu ne, ɗinke ne. Misali, mun fahimta? Mathalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu bi ayatillah. Ai munin abu ya kai muni a ce Allah wanda yake jamilun yuhibbul jamal, mai kyau, yana son duk wani abu mai kyau, kuma ya kasance yau gashi yana buga wani mummunan misali wanda zuciya ba ta so, domin a kyamatar da mu, domin mu kauce ma tafarkin bata, mu rungumi tafarkin gaskiya da shirya. Ina tafarkin gaskiya yake bisa hasken ayoyin suratul Juma'a? Tambaya nake yi, ina tafarkin shirya? Yawaita tasbihi, yusabbihu lillahi ma fi samawati.
Ina tafarkin shari'a? Sanin girman Allah al-Malikul Quddus al-Aziz al-Hakim. Ina tafarkin shari'a? Yarda da banzancin manzon Rama sallallahu huwa alladhi ba'atha fil ummiyin. Ina tafarkin shari'a? Karanta ayoyin Qur'ani yatlu alaihim. Ina tafarkin shari'a? Tsarkakuwa da tsarkin ayoyin da ɗabi'antuwa da abin da suka kunsa, wa yuzakkihim. Ina tafarkin shari'a? Koyan Qur'ani. Ashe daga cikin tafarkin shari'a ka koyi Qur'ani, ka koyar da shi. Mun fahimta? Ina tafarkin shari'a? Sanin sunnar manzon Rama salama da aiki da ita da fifita ta akan komai, da fifita ta akan komai bayan Qur'ani, saboda Qur'ani tare suke. Mun fahimta? Duka wannan yana da cikin hanyoyin shari'a. Duka yana daga cikin abin da ake so ka siffanta da shi domin ka fita daga cikin wannan mummunan misali. Abu na gaba, ka zo daga baya, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, to sai ka siffanta da siffofin da suka gabata na riko da gaskiya, riko da manzancin manzon Allah sallallahu, riko da Qur'ani, haskakuwa da haskensa, sai ka kauce daga layin bata na waɗanda suke jiya da shekaran jiya suna dalalin mubin. Bisa mathalul qaumi alladhina kadzabu bi ayati Allah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Waɗanda suka zaɓi tafarkin bacewa da lalacewa bayan shari'a ta bayyana gare su, Allah ba zai shiryar da su ba, saboda su suka zaɓan ma kansu hanyar lalacewa da hanyar bata. Na'am, sai Allah ya ce
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس.
Na'am.
إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Na'am.
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Jazakallahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qul ya ayyuhal ladhina hadu, ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ku al'ummar Yahudawa, ko kuma ya ku al'ummar da suka tuba daga zunubansu na jiya da shekaran jiya suka gane hanyar gaskiya. In za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas, in dai da gaske ne abin da kuke riyawa cewa ku zaɓaɓɓu ne bayin Allah, makusanta ne ga Allah, waɗanda darajarku ta ɗaran masauran mutane, ku ‘yan gatan Allah ne, inda gaske ne haka, to fatamannawul maut, ga fili ga mai fili ga mai doki. Fatamannawul maut, me yasa ba za ku yi bege ku ƙaunace ku bar duniya ba saboda abin da yake jiran ku na dahir a wajen Allah, wanda kuka ce ku ‘yan gata ne a wajensa, in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Allah ya ce har abada, har abadan abada, yanda ake cewa ba za su taɓa burin barin duniya ba. Me yasa? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da ayyukansu suka aikata waɗanda muninsu ya kai muni. Wallahu alimun bizzalimin. Allah masani ne, masanin abin da azzalimai suka kunshe a cikin zuciyarsu, suka aikata, ƙwaƙwalwarsu take lissafi a kai. Wannan ayar, jama'a, tana da alaƙa da ɗaya daga cikin abin da Yahudawa suka yi alfahari da shi. Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Ana zaune kawai sai al'ummar Yahudawa Wani yanki nasu sai su riƙa cewa, kai, mu fa 'yan gata ne a wajen Allah, ai mu sha'bullahi muhtar ne, mu zaɓaɓɓu ne na zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu, 'ya'yan zaɓaɓɓu, mu irinmu babu irinmu, babu ya jininmu. Duk wani wanda ba Yahude ba, to tazarar da ke tsakaninmu da shi a wajen Allah kamar tazarar ƙasa da sama ne. Hasali ma duk wani wanda ba mu ba, alfarmarmu yake ci aka samar da shi a bayan ƙasa. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu 'ya'yan Allah ne kamar da suke cewa, sannan masoyansa ne, wa ahibba'uhu, ma'ana makusanta masu daraja, daraja ta musamman. Suna faɗan haka sai aka ce to inda ba ƙasa ake gaddamar kokuwa. Ƙul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, inda gaske ne ku makusanta ne masu daraja masu matsayi a wajen Allah, me yasa Allah zai azabtar da ku da zanubanku? Yanzu akwai ɗayan biyu, ko su ce wallahi ba za a azabtar da su ba, sai a ce to ku yi burin ku mutu. Mun fahimta, ku yi burin mutuwa. To in me yasa kuke tsoron mutuwa in haka ne? Saboda abin da suka san sun aikata, wanda sun san cewa wanda ya aikata wannan idan ya koma ga Allah kashinsa ya bushe. Irin wannan abin da aka yi musu a wannan ayar ita ce aka yi a can ayar Suratul Baqara da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu 'inda Allahi khalisatan min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil-zalimin wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Wasu daga cikin suka ce a'a, mun yadda fa za a je lahiran nan, eh, kamar yadda Muhammad yake faɗa, eh, da gaske ne za a je, amma fa idan an je mu daban muke. Eh, suna da VIP treatment da za su samu, aljannarsu da matsayinsu daban ne. Wasu suka ce a'a, lahirar tasu ce su kaɗai, ko kuma suka ce a'a, wasu za su ɗan ɗosano daga alkhairansu, za su ci alfarmarsu. Aka ce to inda gaske ne, qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nas, in dai ba wanda zai samu falala da lahira sai ku, to wai me zai sa a samu tsakanin ku da samun wannan dahir ɗin da kuke cewa yana jiran ku, me tsakanin ku da samun shi? Mutuwa. To ku yi begen mutuwa mana inda da gaske kuke. Sai aka ce walan yatamannahu abadan, har abadar har abada ba za su taɓa burin su mutu ba, bima qaddamat aydihim. Wannan ayar ma tana daga cikin mu'jizozin manzon rahama sallallahu. Ba Yahude yana ji yana gani, kunnuwansa su falafala suna sauraro, aka ce masa inda gaske ne kai burin mutuwa, kuma ya kasa ya burin mutuwa. Aka ce da gaske ne kana da matsayi a wajen Allah, to ka ƙaunaci ka mutu gobe, ya kasa. Hasali ma sai aka samu akasin haka. Me akasin haka? Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin. Su san duniyar su ma dan asali ne, ya sha bamban da duk yanda wani ɗan adam yake san duniya. Ala hayatin, wani yanayi, wani salo na ƙaunar duniya da begenta da ƙulla zumunci da ita, suna su daban yake, ba wanda ya kai su san duniya. Shi yasa ɗan abu ƙarami yake firgita su, iska idan ta kaɗa kawai sai ta firgita su, ta sa su ɗimauce saboda tsabar ƙwallafa rai akan duniya da ƙaunarta. To lokacin da suka ta waɗannan bayanan shine sai aka mayar musu da martani, ce in za'amtum annakum awliya'u lillah, in dai da gaske ku masoya ne na Allah ma 'yan gata, to fatamannawul maut, ku ƙaunaci mutuwa. Kamar yadda da suka ce ma al'ummar Larabawa, ku ba ku da littafi, mu muna da littafin da aka aiko mana, Attaura da Injila.
Sai aka ce to qul fa'tu bit tawrati fatluha, ku zo da attauran ku karanta abin da ke ciki. Me a ciki? Daga cikin abin da ke ciki, tabbatar da manzancin manzon rahama sallallahu. In dai kun yadda da attauran, to dole ku yadda da manzancin manzon rahama sallallahu. Nan ma kuma idan kun yadda cewa lahirar ta ku ce ku kadai, to ku yi fatan ku mutu gobe. Kuma ba a taɓa samu har manzon rahama sallallahu ya yi wafati da al'ummomin da suka zo a bayansa ba a samu wani wanda ya mutu dan bege da ƙaunar abin da yake jiran shi ba, sai dai ya yi committing suicide saboda baƙin ciki, yana ganin ƙarshen rayuwar kenan. Sai dai ya kashe kanshi saboda baƙin ciki, wani ya ƙona kanshi, wani ya hanging ɗin kanshi, wani ya sha wata guba ta kashe shi, wani kaza, wani kaza, wani ya harba ma kanshi bindiga. Duka me yasa? Ba dan tunanin alkhairin da yake jiran shi ba, a'a, saboda kunci, saboda baƙin ciki, saboda kauce matafarkin gaskiya. To amma kaifa mai imani, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Lokacin da ka zo barin duniya, saboda imaninka, saboda tsarkin zuciya, saboda riko da Qur'ani da sunnar manzon rahama sallama, sai ya kasance lokacin da ka fi jin daɗi kenan a duniya. Saboda me? Zaka haɗu da masoyinka na gaskiya, ba irin abin da Yahudawa suka riya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raya mu rayuwa mai albarka. In ya tashi karɓar rayuwar mu, ya karɓe mu a hali mafi kyau. Allah ya azurta mu da samun yardarsa. Allah ya azurta mu da samun babban matsayi idan mun koma gare shi. Allah ya dada mu, ya dada ayyukan mu. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.